Da shakka akan saki. Ya ce idan aka samu saɓani tsakanin miji da mata, shi ya ce bai yi saki ba, ita kuma ta ce ya yi, nawa za a ɗauka? Namiji ake ɗaukawa. Abinda muke lura da shi a fiƙihu shine duk abinda Allah ya ɗora amanarsa a hannun mutum, to maganarsa ake karɓa. Allah ya ɗora amanar saki a hannun miji ne, saboda igiyar auren a hannunsa Allah ya damƙa da aka ɗaura. Su biyu sun auri juna, amma Allah da ya zo sai ya miƙa wa miji igiyar sai ce shi ya riƙe. Shi ne ma'anar allazi biyadihi uqdatun nikah. Haka shi zai iya yanke igiyar, mata ba za ta iya yankewa ba don ba a hannunta yake ba. Shi yasa ko ta ce nasa ko ƙarya take, wasa kawai take. Amma in ya miƙa mata ya ce gashi, sai ta yanka, kaga shi ya bata, to ta ce ta saki kanta, shikenan ta saku. Don haka akan wannan idan miji da mata suka yi saɓani, shi ya ce bai sake ba, ita ta ce ya sake, to da nasa za a yi amfani. Amma idan shakka yake ji, to ya kamata yi bincike ya ji zancenta kawai, ba zai tsaya biris ba, saboda wani ba zai ji tsoron Allah ba. Bukatarsa ita ce a ce auren yana nan, musamman in ana magana akan saki na uku ne. To sai ya saurare ta ya ji, in ya samu dalilai da suka bashi ƙarfin gwiwa, ko da bai samu yaƙini ba, na galabatu zan, to saki ya tabbata, saboda galabatu zanni tunazzalu manzilatal yaqin. Kuma saboda harkar aure, al-aslu fil abda' at-tahrim, asali akan mace shine ita haramun ce ga namiji, bata zama halal ba sai da aka samu yaƙinin shaidu da siga da sadaki da waliyi. Wannan an samu tabbas ɗinsu. Don haka asalin mace a duniya haramun ce. In aka fara jin shakka akan batun halalcin, to wannan haramcin zai zo ya ƙarfi a wurin, saboda shine asali. Ka fahimta? Don haka in matar mutum ta ce masa ya sake ta, to kawai kar ya ce a'a, sai ya tsaya ya saurara. In dai shiriri ta kawai ya ce mata tafi gidanku ne, wannan ba saki ba ne, sai in sakin yake nufi. In ya ce na gaji da zama da ke, wannan ba saki ba ne, sai in sakin yana nufi. In ya ce karki dawo mun gidana, ba saki ba ne, sai in sakin yake nufi. Ya rufe ƙofa ya ki buɗewa tana bugawa, wannan duk ba saki ba ne. Kuna fahimta ko? Don haka idan irin wannan ne kawai kada ya saurare ta. Amma idan ya taɓa furta ya sake, shi kuma sai ce ai ɓacin rai ne, a wannan saki ne. Kusa na sha gaya muku a nan cewa ni ba na karɓan maganar mutum ya ce wa ya yi saki ai ɓacin rai ne. Ha, to wai dama yake saki yana farin ciki? Akwai wanda zai saki da yana murmushi? A duk wanda zai saki dama ransa ne ya ɓaci, kuma sai ya dake yayi. To haka kowa ma haka ne, mutum ba zai fake ya zo ya ce wai ransa ya ɓaci ne yasa yayi ba, shi yasa sakin bai yi ba. A'a, in ka ga mutum yana wannan a sakin kansa ne, in sakin wani ne zai ce yayi. Don haka wannan ba dalili ba ne. Ko kuma irin wanda ya yi uku daga baya zai ce yana kokonto, a'a shi ɗaya ya ce kaza, irin wannan, wannan duk ba haka ba ne. An fahimta? Idan mutum yana da tabbacin ya yi saki, ya yi saki. In mutum yana da galabatu zan akan ya yi saki, ya yi saki.